To a lokacin akwai 'yan farautar mu ma na nan jihar Katsina waɗanda suka shiga dajin. Su wa'annan mutanen suka kama, suka ce daga ina kuke? Suka ce daga Katsina. Wa kuka sani Katsina? Suka ce mu yaran Alhaji Siraja ne, sarkin dawan Katsina. Suka ce to kun sha da an ce daga wajen Zamfara kuke, da ba ku koma ba. Suna ya dai Alhaji Siraja mai asharar lagar kuwan Shata, sarkin farautan Katsina. Wanda ya ga huskar kila ba zai ga santa ba, amma ya ji sunan. To ni ne nan da kaina. Tarihin rayuwata wani abu ne mai tsawo kuma wani abu ne ɗan gajere. Dan ba abin da zai ban yi ba, ba abin da ba a yi da ni ba, ba abin da ban gani ba, abin da bai ganni ba. To yanzu sai dai fatan alheri ga magoya bayanmu da masu son mu da sauran irin yadda wannan kukan na yi shi tun shekara 20 kafin a kawo yanzu. Na dama na san haka za ta faru, saboda yanzu an saki al'adar Bahaushe, an kama ta Yahudawa, ita ce kan gaba, wadda yammacin da Allah ya mamu tafaruka har ma yaran mu yanzu sai ka ga yaro da yar shadda mine ne, amma duk sanda aka kira sallah yana rugawa wurin masallaci. To shi ne kawai riban mu. Amma duk wani abun da su suka asasa suka turo shi duniya ya canye ma kowa al'adar shi. Mu tamu ta zama koma baya. Sauran abubuwan da nake gani nan gaba, ba wanda zai ƙara yin suna ko hakimi ko wani mai gari ko wani sarki ta hanyar harshen Hausa, sai dai in ko 'yan midiya za su riƙa ɗaukar shi ko kuma gidan talabijin za a riƙa haska shi. Amma an gama suna, ba saura. In ka lura da yanzu sarakunanmu na arewa, na farko dai Sarkin Daura, na biyu Sarkin Zazzau, na uku Sarkin Kano, na huɗu Sarkin Katsina, sai mayaƙanmu waɗanda suka zama janar-janar, na farko Janar Hassan, Janar Shehu Musa Yar'adua, duk ta hanyar mawaƙa da sauran su Sardaunan Sokoto da waɗanda suke suna na farko, duk ta hanyar mawaƙa suka suna, wani ba a taɓa ganin ko hoton shi ba. To amma yanzu wannan yaren ne ke ba a so. Ko ka iya waƙa, ko mu yanzu da ake kutsawa wani wurin ana rintse ido ana ɗauka ta, masu so sai su ga ba wanda suke so, su gani suke in suka kai ni sun isa. Wanda kuma za a yi abubuwan bura-bura a daka da gudu a tashi, sai su ɗauki yara su je su yi abinsu. Amma ko cikin matasan har yanzu akwai masu son su gani. To wani abu ne wanda sai ka je ka haɗa kayanka na waƙa wanda za ka yi live nan take, ka faɗi abin da kake so, kuma ka faɗi ma mai son ka abin da yake so, ko iyayen shi da kakannin shi ko amaryar da ya aura da magoya bayan shi. To ba shi ake so ba. Ba abin da ke ci gaba yanzu sai a sa kaset, baka san wanda ya yi shi ba, baka san inda aka waƙa ba, ba la ilaha illallahu ciki, ba a yabon manzon Allah ciki. Kawai ga wani abu nan dai wanda kila ma zagin ka ake baka sani ba, kana ta liƙa kuɗinka a iska. To ko ni yanzu da ake ganin na girma, na kai inda duk ba a zato, ni ma na san na kai inda ban zaton, har na komo baya ina ta kallo. Da yanzu duniya saura kallo, ba sauran abin da ke duniya. Sai in je wurin wani biki, wasu a biya amarya ko a biya ango, ko kuma wasu ce kiɗin kaza suke so, wanda ni ba iya ba, waƙan na iya ba. Kuma in zauna za a yi, a zauna a saurari fahimta, a saurari basiran mawaƙi. Ni yanzu in na je ga biki ɗaya ina iya ma mutum 10 waƙa, kowa tashi daban-daban. To ba ita ake so ba. Wai sai a ce an kashe jiki. To kamar waƙoƙin Sarkin Tafshi da su Ɗan Ƙwairo, ai ba rawa ake ba. Eh?
Waƙar Shata ma ba rawa ake ba. Yabo ne wanda kana zanne kana natse za ka ji an yabe ka, ka ji abin ya tsima ka. Sauran mayaƙan da aka yi ma duk waƙa da ai ba rawa aka yi ba. To yanzu ba abin da ke tafiya kamar yadda duniya ke gudu haka mutane gudu suke, rawa kawai ake. Wai sai a zo a ce mana wai in yi waƙa kaza, in ce ban iya ta ba, ba ta wace. To in ka ware mutum ɗaya ko ango ko amarya ka nemi mashi waƙa, ƙarshen ta ba ka samun ko kwabo. Su ba wannan waƙa ta kai su ba, a'a tashi dai a yi rawa. Kowa ya ta banka juna shi ke nan shi ne biki, an je shagali. To lokacin da muka tare da hakimai na da, kamar hakimanmu wa'anda ni farko wanda ya fara hitowa da ni hakimin Ɓata Gara Mallama Bara'u. Na bi shi hawan sallah ba iyaka. Sai Durbi Sanusi Isa Mani, shi ma na bi shi hawan sallah. Har Abdulkarim Kabru na bi shi. Sai sarkin Kuraye Audu, shi ma na bi shi. Lokacin da ake son waƙa kenan. Sai Kankat wanda shi ne har yanzu ba a mai da irin shi ba cikin hakimai, sai iya mashi. Wancan na ainihin ba wannan photostat ɗin ba. Cikin hakiman da duk aka naɗa daga shekara 7 zuwa yanzu ba a naɗa hakimin da ya ce yana son ya gani ƙofar gidan shi ba a yi murnar naɗe shi sai Ƙauren Rimi. Shi kuma tun yana ƙarami ya gani tare da baban shi, ya riƙe alƙawali ina nan tare da shi. To sauran da za a naɗa kowa ya taho da tsatso uku. Ya ba Bahaushen, ya bi al'adar Turawa, sannan kuma ga wani ɗan rawani da aka yi mashi na jin kai, ya ɗauki kanshi ya kai inda bai kai ba, ko kuma ya zo ya gwada maka Allah da baka kuma baya aikin Allah. To don haka ita gwamnati ko ka gaya mata ba ta ji, saboda ita ma an yi ƙarfinta. In ta hito wace tana mulki, cikin gida akwai mai mulkinta.
To, ranka ya daɗe, kamar yaya?
Eh, matan masu mulki suke mulkin su. Da 'ya'yansu da matansu, sai abin da suke so masu mulki ke yi a cikin gidansu, ko da mi za a yi. Ana iya biki gidan wani famsa ko wani kwamishina ko wani darakta ko wani gwamna ko mene ne. A zo a shirya bikin, matai gwamnan ta ce ita ba wanda take so sai irin waɗannan masu kaɗe-kaɗen. Kaga mu ba mu da tasiri. Dan ina bi tun lokacin Umaru, Allah ya ji gan shi, da lokacin Shema. Ni ba a taɓa tara man kafin nan na gwamnati ba, ko cikin gidan Government House ko wani wuri a ce in je kawai ga wani biki ko kuma wani ga wani zama za su yi suna so su nishaɗantar da su ko in yi wani abu wanda za su yi dariya, to ba a tsara ba. Ikon Allah, to alaƙa ta da Mamman Shata biyadin ma biyadin illa ma biladi, ko bi za a bi shi yadda na bi Mamman Shata, ni ma ga ana biye da ni. Shata na yi mai biyayya wata rana wadda har sai da buɗe baki ya ce shi da shi yayin da ni ne babban ɗan shi da ya huta. To biyayya da nema Shata, saboda Shata mutum ne cikin mutane amma hankalin shi ba na mutane ba ne. Tunanin shi kuma ya wuce dukkan tunanin wani ɗan adam. Shi ne ya ga abin da nake yi mashi, me ya kamata ya mani ya saka mani. Shi ne ya bani garkuwan shi. Ita kuma asalin farautar Katsina Sarki Kabir ma yawan ita. Ina zuwa in kaso gada, zomaye, makwarkwari in je in kai mai saboda asalin farautar Katsina nan gidan Dikko, nan Katsina. Dikko ya yi farauta, Usman ya yi farauta, Sarki Kabir ya yi farauta, Abdulmuminin ma yanzu ya yi farauta. To Sarki Kabir yana son naman dawa. Sai na ji labari in muka je daji muka dawo duk abin da aka samo in dai na dawa ne. Har damoci yake ya ce ai shi ma halal ne, ɗan ƙwai ne. Sai in kai mashi.
Nan ya ga irin abin da nake mashi, ya tara 'yan uwan shi waɗanda suke jinin shi, da Audu Usman Maji Daɗi da hakimin Ɗaɗɗara Ali Ɗan Madami. Ya ce to abin da nake mashi ya kamata a ce an maida ni ɗan cikin gidan nan, ina da muhimmanci a cikin gidan nan, tun daga wani abu wanda yake na gadon gidansu ne ba wanda ke yi yanzu, ni kuma na riƙe da sunan jihar Katsina, to jihar Katsina ko gobe ta Dikko ake ce mata. To ya kamata a samu wani abun da za a yi mani. Suka yi ta kawo maganganu, wannan ya ce a bashi sarkin mine ne, sarkin dawa. Sai Ali Ɗan Madami ya ce ai sarkin dawa akwai shi ga gwamnati, akwai shi kuma gidan sarki. Sai ya ce to amma ga wata sarauta na wadda duk Najeriya ba wanda aka taɓa yi ma ita, yanzu nan ta faɗo mashi, ita ya kamata a bani. Ce mine ne, su uku suka zama sai da suka aiwatar da abin su. Maji Daɗi ya kira ne gama, ya ce ga wata farauta nan, ga sarauta kai wadda duk Najeriya kowane gidan sarki babu irinta. Na ɗaya ne shi ke haziƙin mawaƙi yanzu ba Mamman Shata, shi ke zuwa wata jiha ya ciyo su da yaƙin magana ya amso abin su shigo da shi. Sannan shi ke shugaban farauta na Katsina, to a sa mai farauta. Aka yi approving haka, an yadda, an yadda. An kusa naɗa ni, Allah jarabci sarki da wannan ciwo na ajali wanda bai tashi ba. Sai wanda ya gaje shi bai san muƙami na ba, sai da shi ma ya hau karagar mulki, na je mai da gada da zuwa sai na yadda ta gaban shi. Sai fada a gaida farauta, a gaida farauta, ya ce a'a, wai Alhaji Sirajo na ashirin ne, ai shi ne sarkin farauta, Allah ta yake ka. Sai ce to ai shi kenan, ya tafi farautar shi. To ka ji asalin farauta ita kuma ta to. Don haka duk wanda ke ɗan asalin Katsina, dan asalin Katsina mayaƙa ne. Asalin yaƙi kan farauta, da ita ta haihi yaƙi. Shi ya sanya da ɗan tauri da wani ɗan banga da wani ɗan hunters, duka uwarsu ubansu farauta. Wanda duka ya jajirce ga tauri ko mine ne, in bai farauta ba bai yi sunan kai ba, ba su da iyaka. Ni yanzu duk nasarar da bawan Allah ke samu, in dai Allah ya yi shi kuma ya tabbata Allah ya yi shi kuma na biyayya ga Allah, ya riƙe addinin shi na Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to sauran abu ɗaya nake jira. Saura in ga mutanen da ban sani ba, in ji ni lahira an gani da manzon Allah, in ban da shi ba abin da nake jira, ba abin da ba a yi da ni ba, ba abin da ban gani ba, ba abin da kuma ban yi ba. Tunda aka waye gari ni mai waƙa in je in waƙa in amso mota in zo in ba wani kyauta. Ni kaina nan da karin kaina na ba da mota 11, banda babura ban san iyaka ba. Na ba da kujerar Makka 11. To tsawon shekara 16 zuwa yanzu ba ni da rihin asiri irin ta noma. Ko kuma shekara 24 zuwa yanzu ba a taɓa shekarar da ban yi noma ba. Duk da gabara waccan zuwa bana mun samu akasin noman, ba dai taki ba tsaro, ka je wurwuce ka tahi wa gashiyan ka dawo a shatata. Haka aka yi ta tafiya noman. Amma dai muna ɗan higowa albarkacin damuna sai mu ɗan samu abin da za mu ci haye wata 10 kafin wani ruwan ya faɗi ko mu koma gona. 'Yan masu waƙa na yanzu ayan ka lura copyright ne kawai, sai dai su zo su ari abin da muka yi su tai su saida, su ɗan yi riguna, su yi aure, har wasu gasu nan sun kai ga motoci. To ana nan dai muna kallon su. Ranar da babban bugu ya taso, waɗanda za su ce su ba wanda suke so sai ni ɗin, ana yi ko gobe. To da an kira da sai in je. Kuma yaron matashin da ka ga kamar bai isa ba, in ya nuna ni yake so, ni sai in je in gwada mutanen unguwarsu ya isa gare ni, saboda ba wanda ya isa gare ka sai mai son ka. Manzon Allah da Allah ba abin da ya haɗa sai ƙauna, ba haihu shi ba, so ne. To don haka ni ba ni rena masoyi ko ya yake. Amma kakka dubi wani na Da wani ofis wanda sai PA ya tsaida ka awa 3 sannan ka ga wanda ke ciki. Ya man riƙon kai na kashi. To ba ruwana da shi, ban zuwa wurin shi, ba ni jira nai. Ihlama da Allah ya mani na gode mashi, abin da nake fata kawai in cika da imani. Allah ka shirya mu zuri'anmu. A'a, wannan in aka ga dama bari ake sa shi aka yi. Ai duk wanda ke da rayuwa yanzu wanda ya kai shekara 30 ya ji lokacin Masari wanda muna farauta aka ce a bar farauta. Eh? To sannan aka hasasa wannan abu. Ai mu ke shiga daji, mu ke ganin maɓoyar da duk abin da ake ɓoyewa. Mu zo mu haɗi ko kuma wani abu mai maganin shi. To sai aka ce ba a so. Ni kuma aka yi faɗa da ni a lokacin. Wanda Allah ya taimaki mai martaba, an yi announcement ɗin da sati guda na je ina shiga fada. Na shiga aka yi ta a gaida farauta, a gaida farauta. Sarki Abdulmumini Kabir ya ce haba wani farauta wanda aka wai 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 har su uku aka ce an hana farauta nan jihar Katsina. Sai ce Allah taimake ka, wannan magana ta 'yan ƙananan gidaje ce. Duk wanda aka yi yau zai sauka gobe. Bai isa ya hana farauta ba. Sai in daga nan gidan Dikko take. In kaga an bar farauta jihar Katsina sai dai duk gidan Dikko ya ƙare. Sai haka kawai ya ce muna jiran nama. Washe gari ran Laraba muka yi magana, washe gari kuma sai gani da gada. Na kai mai ya ce aje a ta yi. Tun daga ran nan ba wanda ya ƙara ce mani farauta ba ta, ko malami ya ce maka farauta ba da aibu, ƙarya yake. Sahabban manzon Allah da manzon Allah duka sun yi farauta. Wanda ya ce farauta ba ta da kyau, ka ce ya gano maka inda ba ta da kyau, ya karanta maka cikin Alƙur'ani tun daga Baƙara har Nasi. Sai dai a yi abu son rai. Lokacin wa'annan wa'anda ke dajin, ai muna shiga su, suna ganin mu. Har akwai lokacin da suka ba da assurance cewar in dai ɗan farauta na jihar Katsina ne, ba ruwansu da shi. Saboda tare muke da su, muna shiga cikinsu. In na tara 'yan farauta sun ji huɗubar da nake masu, na ce to kada ku shiga daji, abin da ya kawo ku naman dawa. Kar ku ga ko akuya ko zabo ko kaza ko ba gida kusa, ban ce ɗan farauta ya taɓa ta ba. Ko mace ta ƙwarya ko gani kuka ida kashe ta, wanda ya kashe ta wanda ya gani ya zo gama, ni zan hukunta shi. To a lokacin akwai 'yan farautar mu ma na nan jihar Katsina waɗanda suka shiga dajin. Su wa'annan mutanen suka kama suka ce daga ina kuke? Suka ce daga Katsina. Wa kuka sani Katsina? Suka ce mu yaran Alhaji Sirajo ne, sarkin dawan Katsina. Suka ce to kun sha da an ce daga wajen Zamfara kuke, da ba ku koma ba. Saboda muna tare da shi. In muka shiga daji da daba-daba ɗinsu da matansu, in muka shiga, wallahi da celebration da guda suke tadda ni da nono. Madara ta tsajiya sai a kawo mana in sha. Suka ce ba ruwanmu da su, ba ruwansu da mu. To da aka zo aka tambaye su, ba abin da ya gurɓata wannan abun sai 'yan Kautal Hore suke komi da 'yan Miyetti Allah. To su suka asasa wannan abun saboda su gwamnati ta ɗaure ma gindi. Su kuma ke jin gwamnati kuma na jin maganar su. Su ke kuma taron da mu'amala da Hilani. Hilani da aka hira da su, me ke kuna cikin daji kamar irin wannan, ba ku jin tsoro, ba ku abun nan, ba abin da ke tada muku hankali? Suka ce a'a, mu in ba lokacin da 'yan farauta suka shigo ba daji suna harbe-harbe da bindigogi, shi kaɗai ke ruɗa mu shanu da yaran mu. To wannan 'yan Miyetti Allah ya suka ɗauko shi zaman kamar bai kamata ba. 'Yan Miyetti Allah su suka horantar da Hilani, kuma su ne macutansu. A lokacin da Hilani ke tahowa kiwo, su fasa garkunan su je su cinye maka kara kai ƙara, su ba su zuwa wurin abin. 'Yan Miyetti Allah ke zuwa wurin hukuma da wurin 'yan sanda. Daga akwai wasu yanzu har ma an saba da su a nan State CID. In Bahillace ɓanna bai iya zuwa, su ke bin sawun abin. In za a cuci Bahillace 100,000, su sai su je su anso 300 wurin shi.
Sun zama 'yan kaso mu raba. Suna nan, in za a bincika wallahi akwai su. To daga nan suka horantar da Hilani. Bahilla ce da in ya saito cikin mutane, ai komawa yake waje guda, bai yadda a ga iba shi ma saboda kunya. To yau an waye gari bahilla ce ne zai dibe ka kiri-kiri ya ce maka kai kaza kazanka. To kaga bayan su ba ne. Kuma in aka ce an daƙile wannan abun, kakkai mamaki gwamnati ce ta ga dama za a bari. Ai Sani Abacha ya riga ya fasa ma duniya gyaɗa, kowa gani. Ya ce duk inda kaga ana ta'addanci 24 hours ba a bari ba, to da ruwan gwamnati. Maganar shege ya ce yau in aka ce a bari, wallahi tallahi bari za a yi. Ba a sati ana wannan abun. Tunda akwai waɗanda suke kaso mu raba, ko da hakimai, ko da masu gari, ko kuma da ma'aikatan. To don haka tunda an buɗe musu ƙofa ba sai shiga ba. Don haka mu dai muna nan mun sa ido, in Allah ya sa mu mun rasa abin da muke fata mu cika da imani. Kai yanzu da ka kai fuska ta, ai ka san dai abin an daɗe. To ina waƙa Babangida ya hau mulki, Janar Babangida. Lokacin da ya zo Katsina aka je kukan Babangida, da ni da Shata muke mawaƙan nan garin mu muka tarai. Bayan shi shugaban ƙasa nawa aka yi? To yanzu ba ta waƙa ba, ni nan yanzu shekara ta 63. Ba ga hana ta moji kamar an shanya lemu an yadda. To yanzu masu bani kuɗi ma wasu in suka zo bani kuɗi ba su bani gace gace sai sun tsugunna. Wasu ni abokin ubansu ne, wasu ni ne ne. Akwai wanda yake yanzu lokacin da aka haifai, lokacin da aka ruwa ta ni ne waƙa. Lokacin da aka haifai ni ne waƙa ranar sunan shi. Sadda aka yi mai birthday ni ne waƙa, kuma da ya aure ni ne waƙa. Kuma yana nan da rayuwar shi. Lokacin da auren shi matso, uwar shi ta taso shi gaba nan. Ga yanan sakataren mangal na yanzu. Ta ce to ba ka da mawaƙi, wannan ubanka ne, wannan kazanka ne, wannan har cikin gida na haka ta kawo shi. Ta ce to bikinka ya zo, kuma in dai da rayuwa shi zai yi waƙai. Kuma haka wani tarihi maimaita kanshi. To don haka duk sauran yan abin nan ɗin nan yaran da ke tashe kuɗi yanzu da sauran mine ne, ban da zuwa wurin kowa. In ina da lambar mutum, in ɗan kunya ne da na kira shi, ya san kila abin da na yi da baban shi, ko kuma ya san riƙon da na yi mashi yana ƙarami da sauran mine ne. To sai ka ga ina zanniya ta yan 50,000, 100 har fiye da haka. Amma yanzu wannan gwamnati ni akwai mutane na cikinta, amma ba ni mace fita. Na farko yanzu shi wannan Tsauri baban shi wana ne, kaga ɗana ne, sai in je in durƙusa ma ɗana don lalacewa. Eh, ga wannan mai Kasroma Yazid ɗana ne. To ka gani shi dukkan mun yi tare da Umar, kuma sai in zo in tabin dukkan in rashin je ban gan shi ba, ina so in gan shi ko kila wata magana in bai neman ba. In na taho da nake da hushi, dan ko yanzu zuciya na nan da zahi, amma in ya neme ni sari'an da gaugawa sai in haye mashi, ko ya ce a kira ni, to sai in je in kila akwai wata shawarar da zan bashi ko kuma akwai wata magana tsakanina da shi sai mu yi. Amma ni haka nan in wanke hannuwana tun ranar da ya ci zaɓe na je mai murna. Kuma akwai ɗana na nan ɗan soja tare suke. Shin in na je guga jigida za mu yi da ɗan soja koko? To shi yasa na kama girma na dan komi lokaci gare shi. In lokaci na na in je wasu wurare ya ƙare, muna nan cikin godiya Allah da yabon Annabi. Ina da 23. Sai da na shekara 24 da mata huɗu. Sai Allah ya man demotion kuma ban mai da aka cire mai igiya guda. To na tsaya da wa'annan ko in kai su ko su kai ni. Muna nan muna ta haƙuri. Yanzu sai dai su ganni in gansu.
Har ya zama cewar in ban da tuwo da durƙusawa da girmamawa irin ta biyayya ta sunnan ma'aiki, ni yanzu na kawai ma shi kenan. Har mai rabawa ta raba.